Wallahi in Allah ya baka kuɗi, ba ya baka ne kai kaɗai ba. Kai ya kamata ka gane hikimar Allah. Da Allah ya tahi bai yi duka mutane masu kuɗi ba, kuma bai yi kowa talaka ba, saboda kowa kullun ya hataju ila sahibihi, kowa yana da buƙatar ɗan uwan shi. Kai talaka kana da buƙatar mai kuɗi, mai kuɗi kana da buƙatar talaka. Ba kwa gani yanzu family guda sai a ce masu kuɗi a cikin familin mutum biyu ne kaɗai? Kai kana jin ya baka wannan kuɗin ne dan kai kaɗai ka amfana, ko ya baka ne dan kai da familin ku ku amfana gaba ɗaya? Dan ku amfana gaba ɗaya. Da ya ga dama kai ne yayawa ne, sai ya hana ka, sai ya bawa ƙaninka, kuma dole ka je ka durƙusa ka nemi gudunmawa a gurin shi, kuma yana ƙaninka. Haka ne ko ba haka ba? Amma sai ya ji kanka, kai ne babba, kuma kai ya ɗauka ya bawa. Da haka sai ka ji tsoron Allah, ka taimake su, ka agaza musu. Wanda daga cikin malamai yana cewa ana sada zumuncin al'ummar da kake tare da su daga cikin dangi da 'yan uwa ta hanyoyi guda uku. Na farko shine ta hanyar ka je musu, wannan shine asali, ka je ka gaishe su, su ganka ka gansu. Na biyu ya ce ana sada zumuncinsu da dukiya, kana da shi ba su da shi, ka taimake su. Kar ka damu da sun ma baƙin ciki suna kana yaro, kar ka damu da uwarsu ta ma mugunta, duk ka ajiye wannan. Akwai waɗanda yau Allah ya musu wadata, amma saboda wani abu da aka yi musu a yarinta, sun haramta wa 'yan uwansu amfanuwa da dukiyar da Allah ya musu, wanda wani a cikin familin shi bai ma san an yi masa wannan abun ba. Akwai yara ƙanana wanda yanzu suka taso suna secondary school, yanzu suka taso suke neman jami'a, lokacin da aka yi ma mugunta su ba su da wayo ma. Haka ne ko ba haka ba? Da haka ba su ma san amma ba, amma rashin adalcinka ya shafe su, rashin tunaninka da rashin haƙurinka ya shafe su. Da haka muguntar da kake waɗannan 'ya'ya, su ba su san meye dalili ba. Da haka za su tashi su samu a babin kai kawai mugu ne, ba ka son taimakon su, ba su ma san an ma laifi ba. Saboda haka mu dinga yafe wa juna jama'a, mu dinga haƙuri da juna, mu dinga taimakon juna, mu dinga taimakon addini. Wannan shine cikatan mu masu addini ne na gaskiya, domin sahabbai ba marowata ba ne, annabawa da manzanni ba marowata ba ne, bayan Allah nagari ba marowata ba ne. Allah ya ji malam Albani Zaria, da muka je masa ziyara sanda kowa rena kanshi, ka tambayi malaman musu, Malam Musa, malam nama abinci, malam na rantse muku da Allah sanda muka rasa ina za mu saka shi. A yi farfesu, ba mu gama farfeshe shi ba a kawo soyayyu, kuma ba mu gama soye shi ba kuma a sake kawo dage-dage. Ina fata an fahimci magana. Fita zami daga gidan shi zuwa majalisin karatu, duk abin da ya gani mai daɗi sai ya tsaya ya saya mana. Sai Malam Musa, wannan abin yana da daɗi, na san a Gombe ba a yi. Kai wane mai koma, kuma ba ruwan shi. Shi in ma ya gagara miƙwa, zai fita a motar ya je ya karɓo da kansa. In kuma kace za ka karɓa, ya ce a akaramakallah. Imamun Nawawi yanzu ne ya kama Imamun Nawawi, ya ce Imamun Nawawi haka yake fita da kafarsa ya je shago ya wa iyalansa cefane, ni kuma waye ne? Ku zauna a mota, wallahi sai ya hana mu fita. Ya je shagon ya bada kuɗi, ana akaramakallah bari a kai ma, yana a'a ku bani kayana. Ya biya ya karɓa ya shigo mana da shi mota. Malam, idan ka zauna da mutane na arziki, in dai kai dan arziki ne, to zaka koyi halin arziki, za ka koyi halin arziki. Saboda haka mu zamanto karimai, mu zamanto masu karamci. Kaya za ka saya a gurin talaka, tausaya mar, tausaya masa. Na sha baku wannan misalin. Ka tsaya za ka sai lemo ko ayaba ko gwanda, kwata-kwata akwakun da ya ɗauko kayan gaba ɗaya, idan ka tattara shi kaf ɗinsa gaba ɗaya, bai wuce naira 15,000 ba. Kai kuma wannan kuɗin bai wuce canjin da ya saura a aljihunka ba. Amma sai ga mutum ya tsaya yana cewa dattijo, kyauta mun baba. Baba ya ƙara mar ƙwaya uku, ya ƙara cewa kyauta, baba ya ƙara ƙwaya biyu. Shi baba baya so a fasa cinikin nan, dan in aka fasa zai samu matsala. Yar 1,000 nan da za a sai kayan nan, in ya rasa ta akwai damuwa. Shi kuma da ke bai gane ba, yana ta sa baba yana ƙara masa. Maimakon idan ka sai na 1,000 ka sa aljihu ka ce, kai baba, yanzu jarin nan har nawa ne? To rana 15,000 ne ko 20. Sai ka lissafa kamar 10,000, ka ce to baba, ka ɗauki kuɗin kayan da ka bani, sannan sauran kuma ka ƙara jari. Ka zama karimi malam, ka ga buɗi a gurin Allah. Wallahi iyalan wannan dattijon in suka fara zunduma maka addu'a, wallahi wallahi kana zaune za ka ga alkhairai suna ta bazuwa. Kai da kake ga wasu suna walwala, kai ka ɗauka haka kawai.
Wallahi akwai alherin da suke yi tsakaninsu da Allah da al'umma, Allah ya sa suke cikin walwala, kai kuma har yau ka kasa warwarewa. Ka zama zuciyarka a wanke da kowane ne, ka zama karimi. Rowa bala'i ce jama'a, tana kashe mutum, tana rugurguza al'amarin mutum, tana karya alkadarin bawa. Amma kaga wani malam bai san karamci ba malam. Wani ya karɓi bashinka, ka tabbata bashi da shi ne, ba wai da gangan ba ne, amma wallahi kaga wani ya ƙi yafewa, kuma ya kuɗin da ya mallaka wannan bai ma kamata a lissafa cikin dukiyar shi ba, amma ba ruwan shi, yayi tabin shi sai ya bashi, yayi tabin shi sai ya bashi, in ya hana shi kuma yayi ƙararsa, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Wannan duka bai dace ba. Ka zamanto mai karamci, ka zama mai haƙuri, ka zama mai neman albarka ta hanyar yin alheri wa waɗanda ba su da shi. Akwai daɗi, akwai kwanciyar hankali cikin rayuwa, akwai yayewar matsaloli. Allah zai kalli damuwoyinka ya buge maka su baka sani ba. Kana kwance kana bacci, duk matsalolinka Allah zai buge su wallahi, saboda kai ma ka buge wani matsalar shi, ka buge wani matsalar shi. Amin summa amin. Amma a ce malam mutum Allah ya ɗan ɗaga mar kafa, kai ba za ka ɗaga wani kafa ba? Eh? Kana ga bashi, Allah ya ce wa in kana dhu usratin fa naziratun ila maisara, sai ya ce wa an tasaddaqu khairul lakum in kuntum ta'lamuna. Idan mutum ya karɓa aran kayanka ko bashinka ko kuɗinka ko wani abu, Allah ya ce ɗaga mar kafa har sai lokacin da ya samu ya biya. Idan abin ya fi ƙarfinsa, Allah ya ce kai sadaka da hima na meye ne? Wa an tasaddaqu khairul lakum, Allah ya ce in kai hakan ba zai zama sharri ba, alheri zai zama ma. Kuna ji akwai sahabin, akwai wani magabaci daga cikin magabata da annabi ya ba da labarin shi, ba a taba ganin sa yana wani abin alheri ba shi. Shi yasa mala'iku ma da suka zo ɗaukar ransa suka tambaye, suka ce bawan Allah, duk fayil ɗinka fa gaba ɗaya zero fa, kai ya aka ka samu rahama? Fayil ɗinka ba komai fa. Ya ce eh gaskiya ne ba komai. Suka ce to ya aka yi amma kuma Allah ya ma rahama? Ya ce wallahi ma bai sani ba. Suka ce haka tuna. Ita to hidiya sai yana da wata ɗabi'a, yana da ma'aikata da suke raba kaya shago shago, abin nan kaza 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 haka. In wata yayi aje a tattaro mar kuɗinsa ya sake saya, ya sake raba wa mutane, ya cire riba. To galibi wasu akan samu matsala, wani iyalai sun yi yawa, don haka ba da san ransa ba sai kuɗin su cinye, ko kuma a'a wani abu da ya zo ya faru dukiyar ta salwance. Sai ce duk wanda yake da irin wannan matsalar in kun je ku ɗaga mar kafa. Karanta tafsirin wannan hadisin a cikin Ibnu Kathir, ƙarƙashin tafsirin wannan ayar da yanzu na karanta, wa in kana zu usratin fa naziratun ila maisara. Ya kawo hadisin, al-Imam al-Qurtubi ya kawo shi, Imam al-Baghawi a cikin littafin sa na tafsiri ya kawo shi. Yace dan haka sai in ce a ɗaga mar kafa a yafe mishi, wanda kuma zai iya biya a bashi dama lokacin da ya samu ya zo ya biya. Allah daga saman bakwai ya ce ka ɗauki ɗabi'a irin tamu, don haka mu ma a yau mun ɗaga ma ƙafa, a kai shi aljanna. Jama'a, mu ya kamata mu ɗaga wa jama'a ƙafa. Allah ya ce ka ɗauko ɗabi'a ta ɗaga ƙafa wa al'umma da bayi, karamci da mutuntawa, don haka kai ma yau mun ɗaga ma ƙafa, ka wuce. Saboda haka gaɓoɓin nan guda biyu da Malam Abdulmanan ya magana a kansu gaɓoɓi ne muhimmai. Yana da kyau ni da kai mu zauna mu dubi menene abin da za mu amfana da shi cikin waɗannan al'amura. Shirkan nan ga ta dai muna darasinta kullum. Littafin nan mun sauke shi, yanzu muka ce mu ƙara maimaita shi saboda fa'idarsa, saboda alherinsa. Yanzu haka ana saka shi a Albani TV duk ranar Talata ƙarfe 4 zuwa 5 na yamma, sannan waran Laraba ƙarfe 9 zuwa 10 na safe ana sakawa. An gane magana da kyau ko? Sannan ran Talatan kuma ƙarfe 12 zuwa ƙarfe 1 na dare ana maimaitawa still. Saboda haka a ci gaba da bibiyarsa, sannan a ci gaba da zuwa karatun, sannan muna yi muna duba waɗannan abubuwan. In Allah ya yarda jama'a, matuƙar muka tafi akan haka, wallahi ba za mu taɓe ba duniya da lahira, insha Allahu ta'ala. Ba za mu taɓe ba in Allah ya yarda. To mu bibi wannan, sannan mu gyara mu'amalar mu da mutane, mu daina gaba da juna, mu daina hassada, mu daina keta, mu daina mugunta wa juna, mu zamanto masu karamci wa juna, mu yi haƙuri ɗan abin da muka samu mu dinga yaga wa wasu. Kar ya zama duk abin da ya shigo hannunka Kai kaɗai ka san kanka, daga kai sai iyalanka. Wallahi, wallahi wannan masifa ce.